Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda yana gama faɗa ya miƙe daga jikinta, bai ko kalli abincin ba ya fice daga ɗakin. Lumshe ido Ummu Kulsum ta yi a hankali, maganganunsa na shiga kowane sashi na jikinta. Aman ɗa ne na ƙwarai da kowane iyaye za su yi burin samu. Bai yarda ya zubta ma mahaifiyarsa mutunci ba da ‘'yan uwansa a gaban matarsa, ita ma ba ya son tozarta ta, shi ya sa ya zaɓi shiga ƙuncin. Maganar Baba gaskiya ce da yake sanar mata, a duk yanayin da ta tsinci kanta ta kalli na ƙasa da ita ba na sama da ita ba. In har ba za ta zama mai afuwa ba, to ita ma ba za a taɓa mata afuwa ba. Kuma zuciyarta za ta zama mai ƙishirwar samun salama a kowane motsi na rayuwarta. Da Aman ba son gaskiya yake mata ba, ba zai taɓa ci gaba da bibiyar rayuwarta ba a ɓoye. Da ba zai kamu da ciwon hawan jini ba. Don kuwa Attahir ya ba ta result ɗin gwajin farko da aka yi ma Aman. Aka san yana da hawan jini. Bayan ya sake ta ne da wata ɗaya, damuwar da ya shiga ya saka shi kwanciya ciwo a Siriya. Ga aiki da suka zo yi a gabansu, shi ne ya kai su asibiti. Aka tabbatar masa yana da hawan jini. Sai da Attahir ya yi ta ƙwaƙularsa, da ƙyar ya sanar masa abin da ke damunsa a kan rabuwarsa da Ummu Kulsum. Amma sam sai ya ƙi sauraron sa a lokacin shi ma don kawai ya hora sa. Har suka baro Siriya, Aman hankalinsa baya tare da tunaninsa. Ba komai ke kuma tada masa hankali ba sai ganin ya zalunce ta. Abin da ya mugun tsana fiye da komai kenan a rayuwarsa. Saƙon da ya shigo a wayarta ne ya maido ta hayyacinta, ta ɗauki wayar ta duba. Duk zatonta ko Bili ce, amma sai ta ga Aman ne. Da mamaki ta buɗe saƙon. Ba kowace zuciya ba ce za ta fahimce ni. Ba kowace tunani ba ne zai fassara manufata, ba kowane alƙali ba ne zai yi adalci a shari'ata. Ni kaina na san na cancanci Ummu Kulsum ta tsane ni. Don babu macen da ta san darajar kanta da za a jefe ta da kalmar ƙwaila mara ilimi. Ba ta zafe ta ba a rai da rayuwa. Ni kaina da na faɗa a tsawon shekara 6 kalaman suna min zafi. Balle ke da na faɗawa. Kunyar furta su ce ya sa na ɓadda kama na zo miki matsayin Abdulwahid. Ba zan tilasta ki ki so ni ba Ummu Kulsum, sai dai ina roƙon ki don Allah ki yafe min ƙuntata mikin da na yi da waɗannan kalaman. Har abada ba na sha'awar rayuwa ko mutuwa da haƙƙin wani a kaina ko da da mummunan kallo ne. Lokaci ya yi da za ki manta komai ki karɓi Aman, Ummu Kulsum. Maganar Maman Ahmad ta doki dodon kunnenta, a firgice ta kalle ta. Sai ta ganta zaune kusa da ita, alamar tare suka karanta saƙon. Anty Hafsat, yaushe kika shigo? Tun sanda kika fara karanta saƙon nan Ummu, don kuwa na zo zan shigo na ga Aman ya haɗa kai da mota a harabar gidan nan. Hakan ne ya sa na fahimci akwai matsala. Hala rashin kirki kika gwada masa a daren jiya. Jiki a sanyaye Ummu ta girgiza mata kai, wallahi ban yi masa komai ba ni. Kawai dai da safen nan ya furta kalmar yana so na, ni kuma na ce me zai yi da ƙwaila mara ilimi. Ban ga laifinki ba da kika furta masa hakan, don yana da kyau ya kuma sanin darajarki. Sai dai shawarar da zan baki Ummu, ki ture komai a ranki ki zauna lafiya gidan aurenki. Duk wani mutunci da kike tunanin kankaro ma kanki ga Aman, mahaifinsa ya gama kankaro miki shi gaba ɗaya. Gaba ɗaya ahalin Aman, ba Aman kawai ba, ki kalli ‘'yan uwanki kawai ki ga yadda kika yi musu rata. Aman mutumin kirki ne, baya shaye-shaye ko neman mata. Baya duk wani ashararanci da sunan wayewa. A zamanku bai taɓa cutar miki ba ko musguna miki. Rashin kulawa da ke kuwa auren haɗi aka yi muku. Ku duka babu wanda ke kula juna ke da shi. Iya jigata Aman ya jigata a kanki, tun bayan rabuwarku bai sake sukuni ba. Don Allah ki yafe masa, don na san ke ma wallahi kina son shi. Ummu Kulsum, kina dannewa ne kawai. Shiru Ummu Kulsum ta yi tana haɗiye wani yawu mai kauri a maƙoshinta. Duk abin da Maman Ahmad ta faɗa gaskiya ne. Don irin haka Hajiya Yaya da Gwaggo Hinde suka faɗa mata. Irin shi Inna Laraba da Ummi da Bili da Attahir suka faɗa mata. Irin shi babanta da Abba suka faɗa mata. To me zai sa ta ci gaba da kafewa akan abin da bai kai ya kawo ba? Kowa yana kuskure ai a rayuwa ko? Sam ba ta yi zaton yana da sauƙin hali ma irin haka ba, don daga jiya zuwa yau da aka kawo ta gidan.
Duk da rashin son maganarsa, haka yake ta ƙoƙarin lallaɓa ta, domin kawai ta fahimce sa. Ummu, kar ki ƙuntata ranki in har ba kya son Aman. Tashi mu je, ke ake jira, dama kiran ki na zo yi. Ummu bata ce komai ba, ta tashi. Fuskarta ta gyara kamar yadda Maman Ahmad ta umarce ta suka fita. A mamakinta su Murja duk sun bar falon sai Aman kwance cikin kujera. Attahir na gefensa. Da alama dai akwai matsala. Don yadda Attahir ya watsa mata harara kawai ya ishe ta amsa. Risinawa ta yi ta gaida Attahir, ƙin amsawa ya ɗauke kansa. Aman na jin su sai kuma ya ji babu daɗi da Attahir bai amsa mata gaisuwar ba, amma bai ce komai ba. Jiki a sanyaye ta bi bayan Maman Ahmad suka fice, sai da Maman Ahmad ta fara raka ta ta gaida Dadi da Mamsi. Sannan aka maido ta tsakar gida inda buɗar kai ya gudana. Ba wani lokaci aka ja ba, rabo ne kawai sai nasiha da aka ƙara mata har da 'yan ƙwallarta da za su tafi kuwa. Sauƙinta ma a nan aka bar Maman Ahmad, sannan ba a maida ta sashinta ba, tana wajen Mamsi da ke ta nan nan da ita kamar ƙwai ɗaya a miya. Su ma wasu cikin 'yan ajuwa a ranar suka tafi, sai makusanta sosai aka bari. Da yake zuwa yanzu Mamsi karɓar mutunci take musu don sun ga canji sosai a wannan bikin. Waɗanda ba su san abin da ya faru ba suna ta mamakin canzawarta. Ko da Maman Ahmad ta maido Ummu Kulsum sashin su ba su iske Aman ba. Ita ta kuma ɗan mata gyara kafin ta ƙara mata nasiha ta wuce akan sai sun haɗu a Lagos. Tun Ummu na ɗari-ɗarin shigowar Aman har ta saki jikinta, don kuwa ko alamarsa babu har bayan sallar isha'i. Kiran Bidi ta yi suka gaisa, ta yi mata yaya jiki, ba su wani jima ba suka yanke wayar don Muhsin na tare da ita. Wayar Aziza ta kira sai dai kuma a kashe. A lallai amarcin naki mai lasisi ne Aziza. Ummu Kulsum ta faɗa a fili don tun safe take neman lambar Aziza, amma a kashe. Da su Murja za su wuce har saƙo ta ba su akan su ce ma Aziza ta kira ta, don sun ce can za su je daga nan su kama hanyar gida. Buhayya ce ta kawo musu abinci, bata wani zauna ba ta koma sashinsu, don tana shakkar Aman ya zo ya iske ta a sashin. Tun dai Ummu Kulsum na kawaicin rashin shigowar Aman har ta gaza ta fara kallon agogo, amma kamar almara har ƙarfe 10 ta ma gota. Jiki a sanyaye ta je ta yi wanka ta fito, ko kallon abincin da Bahayya ta kawo ba ta yi ba. Ganin fa wankin hula zai kai ta dare sai ta fara lalubo namba ɗinsa da ya bata a matsayin Abdulwahid. Sai dai tana kiran wayar sai ta ji ringing ɗinta a ɗakin. Waige-waige ta fara yi tana kasa kunne wajen gane inda take. Saman gadon da take jiyo ta ta nufa, ta ɗaga filo, sai ta ga wayar a wajen. Nurulain. Tsira ma sunan ido ta har kiran ya yanke. Sai maimaitawa take a zuciyarta tamkar ta samu karatun sallah. Aman da ke bayanta ya miƙo hannu ya zare wayarsa, a ɗan rikice ta waigo ta kalle sa. Ta ma fuskarsa take babu alamar sassauci. Ba tare da ta shirya ba idanunsu suka shige cikin na juna. Shi ne ya janye nasa cikin salon nasa na lumshe ido yana barin wajen. Ta bi sa da kallo ƙasa-ƙasa har ya shige bathroom. Kaɗan ta sauke ajiyar zuciya ta zauna a bakin gadon tamkar wadda ƙwai ya fashe ma a ciki. Ɗan sake matan da ya jiya daga jiya zuwa yau sai ta ji babu daɗi yanzu da fuskarsa ke a ɗaure matuƙa. Ta ɗauki tsawon lokaci a wajen zaune kamar yadda shi ma ya daɗe a bayan bai fito ba. Ɗaure da tawul ya fito a ƙugunsa yayin da hannunsa ke riƙe da ƙarami yana goge wuyansa zuwa ƙirji. Kallo ɗaya ya yi mata ya lumshe idanu yana sauke numfashi da ɗan nauyi. Ko kaɗan baya son ganin ta a yanayin damuwa. Ya tako a hankali zuwa gare ta ba tare da Ummu Kulsum ta san da zuwansa ba. Ta ji an janye hannun da ta yi tagumi da shi. Kaɗan ta kalle sa ta kau da ido saboda wata faɗuwar gaba da ta ji. Ganinsa gabanta gingirin babu kaya ba ƙaramin harbawa zuciyar da ta yi ba don tsoro. Dama ga firarta da Bidi ta ɗazun da safe ta kasa barin ranta. Musamman ma furucin da ta yi ne da shi a rai tana tunani. Bai ce da ita komai ba ya bar wajen zuwa gaban miro tamkar munafuka haka Ummu Kulsum ta miƙe za ta fita. Har ga Allah ba za ta iya zama ya shiri a gabanta ba. Duk yana kallonta ta cikin madubi amma ya basar. Har ta kama handle ɗin ƙofar za ta murɗa ya yi magana da ƙyar, wadda Ummu ma sam ba ta ji sa ba. Kanta a ƙasa saboda ba ta son kallonsa a yanayin da yake, ta ɗan turo baki gaba tana faɗin, "Ni fa ban ji me ka ce ba Allah." Juyowa ya kalle ta sosai na wasu saƙon sai kuma ya ɗauke idonsa yana takawa gaban wardrobe ba tare da ya maimaita mata ba. Takaici ya kama Ummu Kulsum, ita kanta ta san zama da irin su Aman sai ka daure.
Don takan ji firar halin miskilancinsa ga Attahir, duk da ita ma ta ɗan zauna da shi ta ga wani. Sai da ya ɗauko kayan barcinsa sannan ya koma gaban miro inda ya ajiye wayarsa. Ya yi gajeren rubutu ya tura mata a waya. Wayarta ta ɗan motsi alamar shigowar saƙon. Sam ba ta yi zaton shi ba ne, don haka ta kalli wayar zatonta ko Bili ce ko Maman Ahmad. "Coffee nake so." Iya abin da ya rubuta kenan kawai. Kasa daurewa Ummu ta yi sai da ta ɗago ta kalle sa, shi ma kallon nata yake yi. Don haka ya ɗan langaɓe mata kai alamar please. Bata ce komai ba ta girgiza kai kawai, don wannan gayen addu'a kawai yake buƙata akan wannan halin nasa da babu mai raba su da shi sai Allah da ya halicce sa da kayansa. Kusan mintuna 30 ta dawo ɗauke da mug a saman ƙaramin tire da ruwa. Da alama dai har sashin su Mamsi ta je ta haɗo masa. Don kayanta na nan babu abin da aka haɗa tunda ba zama za su yi ba. An dai jibge su a kicin ɗin ne kawai. Tashi ya daga kwanciyar da ya yi a saman gadon, ta ɗan saci kallonsa saboda ya mata kyau cikin kayan barcin nasa marasa nauyi da suka lafe masa a jiki. Ga wani ƙamshi na musamman yana fitarwa, ta ja coffee table ɗin da ke gefe ta ɗora tiren. Har ta yunƙura za ta bar wajen ya yi azamar cafko hannunta, rintse idanu ta yi ba tare da ta juyo ba. "Me kake buƙata kuma?" Ta faɗa a haka. Bai ce da ita komai ba ya jawo ta baya ta zauna saman gadon. Rabin jikinta a nasa, gaba ɗayansu turaren junansu ne da ke hancinsu. Kowa ya shaƙa yana jin wani nishaɗi na musamman da saka kwanciyar hankali. Ganin ba shi da niyyar magana bare sakinta sai ta ɗago ido ta kalle sa. Hakan ne ya ba shi damar janye hijab ɗin jikinta. Ta yi saurin riƙe hannunsa tana ɓata fuska, amma sam bai ba ta damar dakatar da shi ba sai da ya cire shi. Kyawawan kayan barcinta pink suka bayyana, wando ne iya gwiwa sai rigarsa ita ma dai ba ta da girma, da hannunta siriri. Sosai kayan suka zauna mata a jiki kasantuwarta mai cikar halitta da murjewar jiki. Babu shiri Aman ya sauke nannauyar ajiyar zuciya, yayin da ƙasan zuciyarsa shawarar Attahir ke dawo masa dalla-dalla. Ummu Kulsum kam fuskarta ta ɗora saman damtsen hannunsa saboda har ga Allah ta ji kunya ta kama ta. Zuciyarta ta shiga tsitstsinkewa jin ya saƙalo tattausan hannunsa ta bayan ƙugunta, ya ɗora su saman cikinta. Duk yadda ta so ta fuske sai ta kasa, ta kama hannunsa za ta janye ya kuma ƙanƙame ta. Murya na rawa ta ce, "Don Allah ka bari, wallahi hakan ba shi da kyau." Ta so ba shi dariya amma kasantuwarsa gwanin daurewa sai ya fuske yana ɗaukar kofi ɗinsa da ɗayan hannun. Ya hau shan kayansa a hankali yana wani lumshe ido. Ita kam ta gama sakankancewa da halin Aman gaskiya. Sai ka ce wani kurma? Haka kawai ya ji a ransa gulmarsa take da zuciya, don haka ya ɗan mintsini gefen cikinta. Babu shiri ta ƙanƙame sa tana sakin kukan shagwaɓa da kiran sunan Ummi, don ta ɗan ji zafi. Kofin ya ajiye ya maido dukkan hankalinsa gare ta. "Kin ci abinci?" Ya faɗa a hankali kamar baya so. "Ni na ƙoshi. Ka sake ni, barci nake ji wallahi." Bai ce mata komai ba ya jawo ledar da ya ajiye da hannu ɗaya. Kallon ta yayi yana mata alamar da ta buɗe ledar, kamar za ta share sa sai kuma ta kasa. Dan ta tuna nasihar Inna Laraba ta ɗazun a gare ta. Gasasshen kifi ne irin na musamman ɗin nan, ya haɗu iya haɗuwa, don babu shiri yawun bakin Ummu ya shiga tsinkewa. A ranta kuwa rayawa take shi ango na zuwa da kazar amarci shi da kifi ya zo. Kai, wannan bawa lamarinsa sai shi. Tunaninta ne ya katse jin yatsansa saman leɓɓanta tare da ƙamshin kifin da ya sha gashi. Kau da kai ta so yi za ta yi magana ya tura mata kifin a baki. Duk yadda Ummu ta so zamewa kar ta ci kifin nan, Aman ya hana ta kowace damar kuɓucewa. Dole ta haƙura ya bata da kansa iya yanda ya so. Shi ko ko kaɗan bai ci ba, ya kama hannunta zuwa bayi wai zai mata brush. Yanzu kam ƙin yarda ta yi sam. Sai shi ma kawai ya bar ta ya yi alwala ya fito. Da harara ta raka bayansa sannan ita ma ta yi alwalar, kasancewa ta riga ta saba a duk dare idan za ta kwanta sai ta yi, ko da kuwa tana period ne. Zaune ta iske shi bakin gado sanye da jallabiya saɓanin kayan barcin. Ta ɗauke idonta za ta nufi gado ya dakatar da ita da faɗin, "Tashi mu yi sallah." Dakatawa dai da yunƙurin kwanciya ta zuba masa ido jin yadda ya mata magana. Murya a dake sannan fuskarsa babu walwala. Wani kwarjini na musamman ta ga ya sake mata. Ta sauko domin bin umarninsa tamkar yadda addini ya koyar da ita da tarbiyyar Musulunci. Hakan ya saka Aman jin daɗi da ƙara jin ƙaunarta, ya kuma aminta da tarbiyyar Ummu Kulsum 100%. Ita ɗin 'yar ƙwarai ce mai bin umarnin iyayenta da aiki da ilimin Islama, ba wayewar boko ba da jin ita ma ta isa a kan komai. Musamman ma da shi ya kasance mai laifi a gare ta.
Ashe dai ƙaryar mutane da ke wa mata kuɗin goro wajen faɗin da sun samu zurfin ilimi sai su zama bijirarru masu ra'ayin kansu, saboda suna jin kansu daidai da kowa. Wato abun ba a boko yake ba, a tarbiyya yake. Tun farko daga yadda tarbiyyar mutum ya tashi to haka dukkan rayuwarsa ke wanzuwa. Ko da shi ne ya ga ƙarshen biro kuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.